Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Yawwa.
Haba mai gida. Ya kuma za ka fita bayan baka yi wankan ba? Na kai maka faruwan yana nan bayi yana jiran ka.
Wanka? Hakkin ban wata karamar dariya wallahi. Ke yanzu tsakaninki da Allah tun da muke zaune da ke a sati uku ma kin ga na yi wanka? Ban yi ba. Saboda haka ya kamata ni a ce kin saba zama da ni. Ni ba maganar wanka, ina ɗan kamasho zan tsaya ina wanka?
Haba mai gida, ka dai sake zancen ka. ‘Yan kamasho mutane da aka san su da tsafta.
Bari in gaya miki in baki san wani abu ba. Mu ɗan kamasho ba ruwanmu da wanka. Ƙara ka fita daka daka duku duku da kai in ka shiga cikin tasha to yanzu a riƙa tausayin ka, wannan ya kira kai baka, wannan ya kira kai baka. Kuma akwai sirri wanda ke ba za ki sani ba. Yawwa. Akwai sirrin da ba za ki sani ba. Amma ni ba ma'aikacin hotel ba, ni ba ma'aikacin wajen sayar da kayan abinci ba. To me na wanka? Ki banni wanka na sai Asabar ɗin ƙarshen wata. Asabar ɗin ƙarshen wata in ta zo sai in yi. Amma kin gani ba ruwana da makilan, ba ruwana da aswaki. Muna tashi kawai mu yi waje. Wanka duk alwala da nake, yini nake ina alwala. Ai ta isa wanka.
Mai gida, tsaftan nan fa tsafta fa ciko ne fa na addinin musulunci mai gida.
Kar ki ƙara min maganar in yi wanka. Wallahi tunda ba ni kaɗai ba ne ba. Yanzu laku-laku sai wata tara. Sai wata tara bai wanka ba.
Mai gida, gaskiya ce dai na fuskanci ba ka son ta.
Ba zan ji ba. Ba zan ji ba. A ina gaskiya take? Ke da ki ci gaba da wankanki. Mu kuma mu ci gaba da ƙanshin mu. Dan duk wanda ya ce yana jin wari a jikinmu to zancen banza yake. Mu mun san amfanin wannan zama cikin dattin, sai ka shiga jama'a. Ka yi aikinka ba tare da kowa ya gane me kake ba. Amma mu mu zauna cikin datti, mu shine abin da muke buƙata. Dan mun fi ganin amfanin haka.
Mai gida, yanzu dai hakan dai za ka fita.
Kanta ake ji.
Iko sai Allah. Kai, wannan bawa, Allah ya sa ya gane.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.